Annabi yayi gargaɗi ya ce idza salla ahadukum, idan ɗayan ku yayi sallah, falyabda bi tahmidillahi wa sana'i alayhi, ya fara yabon Allah, godiya ga Allah, ya yabo gare shi, thumma li salli ala nabi, sannan yayi salati ga annabi Muhammad. Kai yabo ga Allah, kai salati ga manzonsa, thumma liyad'u ba'du ma sha'a, bayan yayi yabo yayi salati, to addu'an da duk ta zo maka sai kai. Hadisi ne da ya inganta daga annabi Muhammad. Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2765. Addu'an da babu salati a cikinta, wannan addu'a gurguwa ce. Shi yasa annabi ya ce wannan mutumin yayi garaje, ya roki Allah kafin ya gabatar da salati ga annabi Muhammad. Na uku, a same ka da yaƙini bil ijaba, domin da yawa suna roƙon Allah da shakka a zuciyarsu. Anya addu'an nan mako ana karɓa, saboda ya daɗe yana yi bai ga ijaba ba, kuma shi bai gane cewa addu'an tana da sharuɗa ba, bai gyara halinsa ba. Allah maɗaukaki yana cewa ana inda zanni abdi bi, rawahu Bukhari. Annabi ya ce Allah ya ce ni fa ina inda bawa na yayi zato na. In kai zaton Allah zai biya ma buƙata, sai Allah ya biya maka buƙata. Idan kana zaton ba za a samu ijaba ba, to ijabar ba za ta zo ba. Don haka in za ku roƙi Allah, a hadisin Abu Huraira, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Lokacin da za ku roƙi Allah, to ku tabbata kuna masu yaƙini za ku samu ijaba. Riwayar al-Imam Tirmidhi wa hasanahu al-Albani fi sahih al-Jami', hadisi na 245. Na huɗu, naciya. In ka tashi addu'a to kai kai, domin kai kake naka shine addu'a, shi kuma Allah yana da nashi shine ijaba. Sannan ijabar Allah tana da lokaci, baka isa kuma ka tilasta Allah ya ma ijaba lokacin da kaga dama ba. Naka roƙo, shi kuma Allah ya biya ma buƙata, to sai kai ta yi, ka jira lokacin da Allah zai baka. Akwai buƙatar ka zama mai naciya. Wa adamul istijal, hadisin Abu Huraira, rawahu Imam Muslim, hadisi na 2735. La yazalu yustajabu lil abdi, Allah bai gushewa yana amsar addu'an bawa, ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahimin, ma lam yasta'jil, matuƙar bai yi garaje ba. Aka ce wa annabi sallallahu alaihi wa sallam mal istijal, yaya garaje yake ga mai addu'a? Annabi ya ce yaqulu qad da'awtu wa qad da'awtu falam ara yastajibu li, na yi ta addu'a, na yi ta yi, ni ban ga alamar an amsa min ba. Fa yastahsiru inda zalika wa yad'u du'a. Daga wannan lokacin sai ya samu karayar zuciya, ya bar addu'a. To idan aka samu karayar zuciya tare da kai, ko da Allah Maɗaukaki ya yi nufin ijaba gare ka sai ya fasa. Na biyar, lokacin da kake addu'a a samu hudurul qalb. Wani ya tafi ya rubuta ma littafin addu'a, shekara 10 kana karanta shi baka san fassarar sadara ɗaya ba, to kana aikin banza. Da ma da Hausa kake roƙon Allah da ya fi ma. Duk abin da za ka roƙi Allah ka tabbata ka san ma'anar shi. A lokacin da kake roƙon Allah kuma kana bin fassarar abin da kake roƙon nan, kana ne tabbatar da shi a zuciyarka. Wanda shi ake ce ma hudurul qalbi inda du'a, mustashiran azamati man yad'u, kana mai sakankan cewa lallai Allah yana da girma, zai iya biya maka wannan buƙata. Saboda annabi ya faɗa a riwaya ta al-Imam Tirmidhi, hadisi na 3479, wa'lamu, annabi yake ku sani, inna Allah la yastajibu du'a'an min qalbi lahi, Allah bai amsar addu'a daga zuciyar mutumin da ya rafkanu. Rafkananne ne wanda ya haddace addu'a yana yin ta bai san ma'ananta ba. Rafkananne ne wanda yake kora addu'a ba tare da yayi la'akari da abin da ba yake faɗa ba. Dole a samu hudurul qalb, zuciyarka tana halartan kalmar da take fita daga bakinka. Lokacin da kake cewa Allah ka bani dukiya, to zuciyarka tana auna Ma'anan dukiya da kuma irin wanda kake son Allah ya baka. Kalmar da take fita daga bakinka ba ita ɗaya Allah yake la'akari da ita ba. Shi Allah yana la'akari ne da abin da ke zuciyarka. Wa'lamu anna Allah la yastajib du'a'an min qalbin lahin. Allah bai amsar addu'a daga zuciyar wanda ya rafkanu. Ashe harshe ke kora addu'a, zuciya kuma ta rafkana, bata san me harshe ke faɗa ba. Wannan addu'a ta banza ce. Ta rasa sharaɗi mai girma cikin sharuɗan addu'a. Domin annabi ya ce Allah bai karɓan irin wannan addu'a. Shi kaga sharaɗi ne mai girma. In dai kana son Allah ya biya ma buƙata, to dole ka cika wannan sharaɗi. Na shida, ka saba addu'a a kowane lokaci. Ka riƙa addu'a a kowane lokaci, kada ka bari sai damuwa ta same ka. In ka yi haka, ka kauce ma ƙa'ida. Ka riƙa roƙon Allah a kowane lokaci, domin ɗan adam yana cikin buƙata a kullum. In ma an baka dukiya ne gaba ɗaya, to akwai abin da ka rasa. In an baka mulkin Najeriya, kana iya rasa lafiya. Don haka shi annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu duk wani hali da ɗan adam ya samu kansa, to akwai buƙatar fa ya ringa addu'a. Komai samu akwai rashi tare da shi. Sannan na bakwai, kar ka yi shirka wajen addu'anka lokacin da kake roƙon Allah kuma gefe guda ka je gurin boka. Subhanallah. Allah ba a masa kishiya. La taf'al illa Allah wahdahu. Kar ka roƙi kowa banda Allah. Sharadin ijabarsa kenan. Me yasa? Saboda hadisin Abdullah bin Abbas, rawahu Tirmidhi, hadisi na 2516. Annabi ya ce ma Abdullah bin Abbas, idza sa'alta fas'alillah. In dai roƙo za ka yi, to tabbata Allah kaɗai kake roƙa. Wa idza sta'anta fasta'in billah. In taimako kake nema, tabbata Allah kaɗai kake neman taimako wajensa. Mutane da yawa ba su gane ba. Allah shi ba mu shirya. Na takwas, sannan addu'an ka ɗin a samu ba ka yi fatan sharri ga iyalinka ko ɗanka ko dukiyarka ko ranka ba, domin akwai wanda ke ma kansa mugun addu'a, akwai wanda ke ma ‘ya'yansa mugun addu'a, Allah wadaran wani, a'a wance ba za ta yi albarka ba, ko wance ba ta gaji halin ƙwarai ba, ire-iren waɗannan kalmomi su daina fita daga bakinka. Domin ita addu'a ba sai ka ce, "Ya Allah ka bani" ba, kalmar da ta fita daga bakinka, in dai fata na gari ne, addu'a ce, yadda manzon Allah ya karantar da mu kenan. Ba ma haka ba, annabi ya ce buri da ke zuciyarka ma addu'a ne. Don haka ka kyautata burinka, domin irin burin da ke shiga zuciyarka, shi Allah Maɗaukaki yake la'akari da shi. Ashe buri da ke zuciyarka addu'a ne. Don haka annabi ke cewa mu mai da hankali ma zukatanmu, ba abin da harshe ke faɗa kawai ba. Idan za ka faɗi wata kalma game da wani mutum, to ka faɗi kalma mai kyau. Domin idan ka faɗi kalma mara kyau maranka ko ɗanka ko dukiyarka ko iyalinka, babu shakka ta yiwu Allah Maɗaukaki ya amsa, kaga ka jawo ma kanka sharri. Na tara, lokacin da za ka yi addu'a ka sassauta murya, bainal makhafati wal jahari, kar a samu ka cika unguwa da kururuwa, Allah ka bani dukiya, ba a yin addu'a haka. Ka sassauta muryarka. Sannan na goma, kar ka cika baki wajen Allah. Ya Allah, sai da na yi azumin Ramadan gaba ɗaya ban sha ko ɗaya ba. To Allah kake gaya wa kayi azumi? Babu laifi don kayi tawassuli da aikinka, amma kada ya zamanto cika baki. Ana son mutum ya zamanto mu'tarifun bi zambihi, mustaghfirun minhu. Bi ma'ana, kar ka riƙa duba ayyukan da ka gabatar masu kyau, ka riƙa duba marasa kyan da kake yi. Ya Allah, ni mai zunubi ne, na gaza abubuwan da kake ai na kasa yi, a taimaka min. Ba wai ka riƙa ɗebo abubuwan da kai ba, babu mamaki waɗanda kai ma ba a karɓa ba.
Dama can Allah ya yi fushi da kai, gashi yanzu kuma kana masa alfahari. Subhanallah. Al-i'tirafu bi-dhanbi wal istighfaru minhu wal i'tirafu bin ni'mati wa shukrullahi alaiha. Ka gaya ma Allah ga zunubinka ya gafarta ma. Ka tuna wa Allah ba mantawa yayi ba, Allah ka bani ni'imar lafiya, ka bani mata, ka bani dukiya, ka bani kaza, ka bani kaza, ga bayinka da yawa baka ba su ba. To Allah a ƙara taimaka min da abin da zan ci da iyalin. Kaga dai ka tabbatar da ni'imar da Allah ya maka, sannan kuma a waje guda kana neman ƙarin ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala. Na 11, ka dubi lokutan da suka dace, domin akwai lokuta na ijaba. Amma ka tashi ƙarshen dare, lokacin da ya fi falala kenan, kafin alfijir ya ceto, lokacin da Allah da kansa ke saukowa, ji Annabi Muhammad, yana kiran bayinsa, man yad'uni, man yastaghfiruni, wa ke neman gafara na, wa ke kira na, man yas'aluni, wa ke roƙo na. Ire-iren waɗannan lokuta kar su wuce ka. Na 12, sannan ka yi haƙuri, domin tilas ka yi haƙuri da Allah maɗaukaki. Fa iza da'a al-muslim rabbahu fa innahu la yakhlu al-hal min salasati umurin. Akwai halayya guda uku sun tabbata a hadisin Annabi Muhammad. Yadda Annabi ya faɗa a hadisin da ke Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, ana amsan addu'an kowannen ku matuƙar bai yi garaje ba. Garajen shine karaya. To haka nan kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, rawahu al-Imam Ahmad fil Musnad wal Imam Tirmidhi, hadisi na 3573, yana cikin Mishkatul Masabih, hadisi na 2199. Annabi yake ma min muslimin yad'u bi da'watin laysa fiha ismun wala qati'atu rahimin. Babu wanda zai yi wata addu'a in dai musulmi ne, ji manzon Allah, duk musulmin da ya roki Allah, shara'i addu'an taka ba a samu saba ka'ida ba, bai roki Allah wani abu da ya saba ka'ida ba, illa a afahu Allah biha ihda salatin, Allah zai bashi ɗayan uku. Duk musulmin da ya yi addu'a, in ji manzon Allah, bai rasa ɗaya cikin uku, imma an tu'ajjala lahu da'awatuhu, ko dai a gaggauta biyan bukatarsa yadda ya nema, wa imma an yadda khiraha lahu fil akhirah, ko kuma Allah ya masa ajiyan wannan abin da ya roƙa ba zai same shi a duniya ba sai a gidan aljanna, wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, ko kuwa Allah ya kawar da wata musiba da za ta same shi, an riga an rubuta musiba za ta same shi nan gaba, amma saboda wannan addu'a da yayi sai Allah ya kauda wancan musiba a dalilinta, ba za a biya mar wancan bukatan da ya nema ba. Lokacin da Annabi ya faɗi wannan magana, sahabbai suka ce idan nuftir, shikenan za mu dinga yawaita addu'a. Annabi ya ce Allahu akbar, wallahi ku yawaita, ku yawaita addu'a. Don haka Allah ya san gabanka, ya san bayanka, kai kuwa baka san gabanka ba. Abin da kake roƙon nan Allah ya sani, zai iya zama sharri gare ka, don haka ba zai baka shi kai tsaye ba, sai ya baka wani alkhairi a madadin wannan. Don haka shi musulmi duk addu'an da yake yi akwai ijaba, in ji Annabi Muhammad. To amma zato da kake yi, zannuka annal istijaba nau'un wahidun, kana zaton cewa ita ijaba abu guda ɗaya ce, wa hiya tahqiqul matlubi fi du'a min malin aw waladin aw wazifa. Kana ta addu'a Allah ka bani wannan matsayi na ofis, ko Allah ka bani jari, ko Allah ka bani haihuwa, aw gairi zalika. In baka samu haihuwan ba, baka samu jarin ba, baka samu mukamin ba, sai ka ce ai Allah bai amshi addu'anka ba, saboda tunaninka ijaba ɗaya ce, wa huwa khata'un, alhali kuma kuskure. Idan istijabatu salasatu anwa'i, ita ijaba tana da nau'i uku a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ko dai Allah ya biya maka buƙata din, Ko kuma Allah ya kawar ma da wani sharri a dalilin addu'anka, ko kuma Allah ya maka adanan wannan ni'ima da ka nema a gidan aljanna, yadda khaira zalika lahu ajran wa thawaban yawm al-qiyamah. Yasa Ibn al-Jawzi a cikin Saidul Khatir shafi na 59 yake cewa rubbama kana faqada ma faqada sababan lil wuqufi ala al-babi wal luju'i ila Allah. Lokacin da kake ta addu'a ɗin nan, kayi addu'an nan tsawon shekara guda babu ijaba. To idan ka bar addu'a, kamar ka bar fadan Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. Domin lokacin da kake addu'a ka kusanci Allah, amma da ka karaya ka bar addu'an, kamar ka rabu da Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. Saboda haka wajibi ne mu gane ita addu'a ibada ce, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na 13, a tabarru, lokacin da kake addu'a a samu akwai tawali'u. Ud'u rabbakum tabarru'an wa khufiya, in ji Allah maɗaukaki. Ku kira Allah mahaliccinku kuna masu tawali'u. Don haka tawali'u sharadi ne cikin addu'a. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo shi a littafin sa Bada'i'ul Fawaid. Anna adama tabarru'i fi du'a huwa min al-i'tida'i fi du'a. In aka rasa tawali'u ga mutum, to babu shakka wannan mutumin ya rasa ka'ida guda ta addu'a. Ka duba Bada'i'ul Fawaid, mujallad na 3, shafi na 15. Lokacin da kake addu'a akwai buƙatar ka yawaita ayyukan ƙwarai. An san kana yi, amma ka ƙara. Da kana sadakan ₦10, yanzu ka ƙara ya zama 50. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salihu yarfa'uhu. Aikin ƙwarai shi yake ma addu'a tsani zuwa sama. Lokacin da kake addu'a a samu ka yawaita alkhairi. Na 15, ka yi tunanin mutanen da ka yi murɗiyar zuciyarsu, waɗanda ka cuce su, waɗanda ka zalunce su. Kana addu'a waje guda kana tuna mutanen da ka cuta, maza ka mayar musu hakkokinsu. Domin bai yiwuwa azzalimi ya roƙi Allah ya samu ijaba. Na 16, duk sa'ilin da za ka yi addu'a ka yi ta sau uku. Na 17, ka fuskanci alƙibla. Na 18, ka ɗaga hannuwanka ka haɗa su. Na 19, inda hali ka yi addu'a. Na 20, kar a samu saba ka'ida wajen addu'anka. Ai shi ba zai yi wannan addu'an ba sai dare yayi ya hau bishiyar tsamiya. To me ya haɗa hawa bishiyar tsamiya da addu'a? Kalan ya faɗo ya kare. Ud'u rabbakum tabarru'an wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah bai son masu wuce iyaka. Kar a haɗa addu'a da wata tsatsuba. Ka je gurin malami, to ba za a yi ba sai an yanka rago. Wa ya ce a yanka rago? Malam. To malami ke buƙatar ya samu nama. Kuma babu abin da ya gama addu'a da yanka rago. Duk wani wanda ya ce maka a yanka rago bayan addu'a kan bid'a ne. Ka'ida ce, la ta'tadi fi du'a. Ka sani Allah ya fi kowa kusa da kai. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wai kana ganin sai ka yanka rago sannan zaka kusanci Allah? Ai babu wanda ya fi Allah kusa da kai, ya fi kowa sanin halin da kake ciki, dan shi ya tsara halin. Shi ya tsara ya rubuta kafin ya halicci duniya da shekara 50,000. Tuni ya san yana nan kusa da kai. Don haka Allah bai son ka yi kururuwa. Zuciyarka abin da take sakawa Allah ya sani. Ba sai ka ɗaga muryarka kafin nan Allah zai ji ka ba, ba sai ka yi yanka sannan Allah zai amshi addu'anka ba. Wannan addu'a da kake yi a sujudar sallah sau uku, Allah ka bani dukiya, wallahi magana ta kai. Me ake nema? Ikhlasi na zuciya. Shi kenan, makasan shi dan adam da yake ya saba da yan bid'a. Ayin baka ce mar ka riki wannan ka hau bishiyar tsamiya ka karanta ta sau 100,000 ba, shi yana ganin addu'arsa ma bata karɓu ba. In ka ce ka je ka ringa rabbana atina, sai ya ce ai mu tun muna yara muka saba. Na 21, ka fara addu'an nan da kanka. An yabda adda'i bi nafsihi idza da'a li ghairihi.
Duk sa'ilin da za ka yi addu'a ka fara da kanka kafin ka yi ma wani. Na 22, ka yi tawassuli da sunayen Allah da siffofinsa. Lokacin da za ka yi addu'a, ya Allah, ina roƙonka albarkacin sunayenka ɗin nan kyawawa, ka biya min buƙata. Sannan kar a samu hanyar da ka bi na addu'a ɗin akwai haramun a cikinta. Ibn al-Qayyim ya ce li anna al-wasa'il laha ahkamul maqasid, domin alwasila tana ɗaukan hukuncin wato al-maqasid, hanyar da ka bi yana ɗaukan hukuncin inda ka dosa. Idan ka bi hanyar haram, ka kuma doshi wajen Allah da buƙata, to hanyar nan da ka bi na haram zai hana ka isa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka duba Bada'i'ul Fawaid, mujallal na 3, shafi na 12. Na 24, duba abincin da kake ci, babu haram. ذكر صلى الله عليه وسلم الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك؟ رواه مسلم. الإمام مسلم يروي حديث من الله، حديث ندبو ɗaya da 15. Wannan yayi tafiya zuwa aikin haji, don babu tafiyar da take da albarka irin tafiya aikin haji. Wallahi ta fi tafiya jihadi lada, in ji Annabi Muhammad. Babu addu'an da ta fi daraja irin addu'an da aka yi ta a aikin haji, musamman addu'an da aka yi ta a filin Arfa. Gashi ya yi tafiya mai daraja, ya samu isa wuri mai daraja, ya ɗaga hannu zai yi addu'a da Allah ya tabbatar zai amshi addu'an wanda ya isa filin Arfa. Sai dai kash, Annabi ya ce kafin ya zo, mat'amuhu haramun, abincinsa haram ne, malbasuhu haramun, mashrabuhu haramun, abin shansa haramun, suturar da ya sa haramun, wa guziya bil harami, babu mamaki kuɗin aikin hajjin ma na haram ne. Fa Allah yustajabu li zalika, ta ina zai samu ijaba? Don haka Ibn Qayyim ya ce wa kadhalika aklul haram yabtulu qutahu, yani du'a, wa yudha'ifuha. Cin haram yana bata addu'a, yana raunata addu'an da kake yi, sai ka daɗe kana addu'an bata isa ba. Na 25, la yad'u bi ismin, kar a samu addu'an da kake yi akwai zunubi. Allah ka kashe wani, Allah ka amsa dukiyar wani. Subhanallah. Sharadi ne na addu'a kar ka roki Allah abin da ya shafi haramu. Na 26, an yad'u lil mu'minina, lokacin da kake addu'a kafin ka gama ka sa ‘yan uwa a ciki, kar ka zama rowaci. Sai kwaikwayon annabawan Allah. Rabbi gafirli wa liwalidayya, bai tsaya haka ba, sai yake wali man dakhala baiti mu'minan walil mu'minina wal mu'minat. Ka fara da kanka, amma kafin ka gama ka sa bayin Allah. Ka sa ‘yan uwa musulmi a cikin addu'anka, albarkacin haka sai Allah ya biya ma buƙata. Na 27, malamai suka ce ka ringa roƙon Allah komai ƙarami ne ko babba, kar ka ce sai manyan al'amura za ka yi addu'a a kansu. Na 28, a samu kana nasiha, domin nasiha ibada ce da take kan kowa. Wannan magana ce mai tsawon gaske, mun takaita ta ne. Nasiha tana cikin sharuɗa na ijaba, shi yasa Annabi yake addinun nasiha, ita addini baki ɗaya nasiha ce, kuma nasiha tana kan kowa. Na 29, kada wannan addu'a ta hana ka bin wajibi, domin akwai waɗanda addu'a tana hana su wajibi. Da dama za ka samu mutum yana addu'a alhali kuma a waje guda yana sabon Allah bai gane ba. Al'imamun Nawawi ya ba da misali da labarin Juraiju, wani bawan Allah cikin magabata, lokacin da ya tsaya yana sallan nafila. Lamma taraka ijabata lida'i ummihi, uwarsa ta zo, Juraiju ya ki amsawa, wa aqbala ala salatihi, ya dinga sallashi kuma sallar ta nafila ce.
Fada'at alaihi, sai ta yi masa muguwar addu'a. Wannan addu'a da uwar ta yi ko sai Allah ya karɓa. Fabtalahu Allah, sai Allah ya jefa mar bala'i. Kaga dai sallah yake yi, amma sallar nan ta nafila. A waje guda uwarsa ta kira shi yake amsa wannan kira. Don haka al-Imam an-Nawawi ya ce qala al-ulama hadha dalilun ala annahu kana as-sawabu fi haqqihi ijabatuha. Wannan shi yake gwada cewa abin da ya kamata shine ya bar addu'an nan, ya bar nafilan nan, ya amsa kiran uwarsa domin li'annahu kana fi salati naflin, sallar nafila yake yi, wal istimraru fiha tatawwu la wajibun, wa ijabatu al-ummi wa birruha wajibun wa uququha haramun. Nafila yake yi, ita nafila tatawwu'i ne ba wajibi ba ne, amsa kiran uwa kuma wajibi ne. Idan bai amsa kiransa ba ko to ya kuntata mata, shi kuwa haramun ne. Ka duba sharhu sahihi Muslim juz'i na 16 shafi na 82. Na 30 shine tabbata akan gaskiya, ka dubi halinka yadda Allah maɗaukaki ya gaya ma Annabi Musa da Annabi Haruna, qad ujibat da'awatukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun. An ji addu'anku amma ku tabbata kan tafarki na gaskiya, a same ku da halin ƙwarai. Wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun. Kada a samu kuna bin tafarki na mutanen da ba su da sanin girman Allah. Kar a same ka da halin mutanen banza. Idan kana tare da halin mutanen banza, mawuyaci ne ka samu ijaba ta addu'an da kake nema. Sharuɗa guda 30 na ijaba, Allah ka samu gani.